A ci gaba da kame-kame da gwamnatin juyin mulkin jamhuriyar Nijar ke ci gaba da yi a yanzu haka, rahotanni na nuni da cewa an cafke Honorable Umaru Dogari, shugaban da'irar birnin Yamai, kan zarginsa da badakala ta kuɗin gwamnatin jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka wallafa a shafin Damagaram, inda ake zargin shi da yin badakala da kuɗaɗen talakawa. Gwamnatin sojojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin Janaral Tchiani na ci gaba da baza komarta ga waɗanda take zargi da badakala a gwamnatin Mohamed Bazoum, inda yanzu haka take ci gaba da kame-kame jami'an take ci gaba da kame-kamen jami'an gwamnati domin matse su da kuma tuhumar su su fito da kuɗaɗen al'ummar jamhuriyar Nijar. Ba wannan shine karo na farko da gwamnatin Tchiani ta fara waɗannan kame-kame ba. Tun a baya dai gwamnatin Tchiani ta kama mutane da yawa wanda yanzu haka take tsare da su a birnin Yamai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar lafiya ya kuma haɗa kawunan mu, amin summa amin.